Idan mutum ya kawo maka zance, ya kawo maka maganan wani, kar ka yi saurin yadda sai ka yi bincike. Saboda waƴansu mutane sun ƙware, suna da hikima wurin su ƙoƙari su ga cewa sun baƙanta mutum ya koma baƙi. Zai kawo maka labari, za ka yi saurin yadda da labari, kai kuma kana tunanin gaskiya ne. Idan ba ka tsaya ka yi bincike ba, za ka zama azzalumi mugu. Bincike abu mai kyau ne. Don't pick side until you know the full story. Kar ka yadda ka zaɓi ɓangare ɗaya sai ka samu cikakken labari. Some people are really skilled at making others look bad. Waƴansu mutane ƙwararru ne wurin ganin cewa sun lalata waƴansu mutane, sun ɓata su. Wannan maganan gaskiya ne. Labari ka karanta a social media, ka yi bincike. Labari aka kawo maka, ka yi bincike. Kai shugaba ne, aka kawo maka maganan wani, ka yi bincike. Idan ba ka bincike, za ka yanke hukunci kuma za ka zo kana da nashina. Idan kana yanke hukunci kafin ka yi tunani, za ka zama azzalumi. Ba wanda zai ringa yarda da kai saboda kana da saurin. Ka yi ƙoƙari ka ga cewa ka zama cikin mutane masu adalci. Me ake nufi da adalci? Shine ka bincika ka san abu kafin ka yanke hukunci. Me yasa za ka ga alƙali an kawo masa ƙara, baya yanke hukunci sai ya ko ya kira wancan sai ya ce ya kare kansa. Shi ma zai faɗi nasa, wannan ya faɗi nasa, sai a gane mai gaskiya. Ko da a ce an zalunci wannan wani, gaskiya sai Allah, Allah ne kaɗai ya san mai gaskiya, amma yana da kyau kuma ka yi bincike ka gane mai gaskiya, saboda yanke hukunci ba tare da bincike ba, ba ƙaramin zalunci ba ne, ba ƙaramin mugunta ba ne. So wannan darasin gare mu ne gaba ɗaya. Duk lokacin da aka kawo maka magana, ka tsaya ka yi tunani. Bayan ka yi tunani, sai ka je ka yi bincike. A'a, wani ne ya zo ya ce maka wane yana zagin ka, wane yana gulman ka, sai ka ce to ba damuwa. Bari za ka kira wane sai ya yi magana a gaban shi. Shin zai iya magana a gabansa yanda ya yi magana a gabanka? Yanda za ka kashe gulma kenan, saboda gobe kar ya kawo maganan wani. Saboda ba zai kawo maka maganan wani ba. Understand? Ko kuma wane ne ka ji a social media kaga ana zagin wane, aka ce maka ai wane kaza kaza ne. Kar ka yi saurin yadda. Ka bari sai ka lura da kyau, ka yi bincike da kyau, ka gane cewa lalle maganan nan da ake faɗi gaskiya ne. In ka zama mutane cikin mutanen da suke da saurin yanke hukunci ko saurin yin magana akan mutum, za ka zama cikin layin mutanen da ake tsana, mutanen da ba a ɗaukan su reliable people, masu gaskiya. Ya kamata a rayuwan nan ba wanda yake da gaskiya completely, sai dai ka ringa kwatanta gaskiya, alama ne na mutanen kirki. Ka zama cikin layin mutane masu kwatanta gaskiya. Allah ya taimake mu. Allah sa mu gane. Duk wanda ya kalli wannan videos ɗin, akwai YouTube channel ɗina a ƙasan hoton da Allah ya je ya danna mai subscribing. Allah ya taimake mu.